Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 50 cif. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan biyunta maza kuwa tun da Abba ya ɗauke su ya kai wa Ummi, ba su sake marmarin sake zuwa ganin ta ba. Ranar da Ummi ta matsa da sai sun je duba ta, suna dawowa suka soma zazzaɓi mai zafi, har da su masumi suna kiran sunan Momi da ambata ba sa son ganin ta ta zama dodo. Ishara dai Momi ta gan shi, sai dai fatan Allah ya kare duk musulmi da afkawa cikin irinsa. Ƙarfe 4:30 na yammaci jirgin su ya tashi cikin rashin daɗin rai na ganin da suka yi wa Momi. Tsoron Allah ne ya ƙara kame zukatansu. Suna sauka Abdulbasit tare da Hassan da Hussaini 'yan biyun mami da suka samu hutu suka zo ɗaukan su. Rima sai satan kallon Abdulbasit take ganin ya ɗan faɗa a idanuwansa. Murmushi ya cillo mata kamar ba shi ne ke rufe ta da faɗa ba duk idan suna kamar ba shi ne ke rufe ta da faɗa ba idan suna waya, tare da tabbatar mata sai ya hora ta na tafiya ba tare da saninsa ba. Maida masa da martani ta yi tare da cewa, "Mami, yaron Ummi ya yi amai da zawo ne?" Dariya mami ta sanya, twins na taya ta. Shi kwakwaron amsa ya bata da ci ihun na mutu, ashe dogon suma ne. Wannan karin har da ita ta sanya dariya. Cije lips yana hasko hutu da kwanciyar hankalin da ya bayyana a jikinta. Shi in ba gizo idanuwansa ke yi masa ba, har da haske ya ga ta ƙara. Mami ta shammaci Rima domin suna isowa bakin gate. Ta dubi Abdulbasit ta ce, "Kana soke mu, ku wuce gidanku. Gobe za a tattaro mata kayansu. Saboda haka abbanku ya ce, komin dare ran da muka dawo a gidanta mai dota za ta kwana." Ware idanuwa ce tana kallon mami har ƙwalla ya tarin mata. "Kada mu yi haka da ke dota. Shi menene na kuka? Sabuwar amarya ce ke da zaki ce kina ciyarwar gida? Ko shi mijin naki bakonki ne?" Goge fuska ta tana amsawa da, "Mami, a bari sai gobe mana." "Ban san shirme dota. Ki sauƙi fuskanki. Kada ki saka min shakku akan ƙaunar da kike yi wa mijinki mana." Da sauri ta saki fuska tana kau da kai gefe wai ta ji kunya. Ja'ira, to a kula wa Ummi da jika, kin ji dauta, duk da aikin gama ya gama. Kai ta gyaɗa mata. Daidai sadda gadi ya buɗe gate kafin su ƙarasa parking lot, ta umarci Abdulbasit ya tsaya ta fice. Tare da twins. Zai biyo ta ta dakatar da shi tana cewa, "Ka fita mana da kayanmu, ku wuce, Allah ya muku albarka." "Amin ya rabi mamina wacce tafi na kowa." Banza ta yi da shi ta nufi ciki. Sai ya buɗe bayan mota ya soma fitarwa. Su twins suka ɗauka tare da yi musu sai da safe. Ya shigo ya gwanda motar ya fice. Ba tare da ya kalle ta ba. Suna hawa babban titi ta sauke hannu da saman cinyarsa. Ya kalle ta yana cin magani. Ta langaɓe kai tana cewa, "Boy na gaisa da dadinsa." Murmushi ya saki yana shafa kan yaron cike da kulawa ba tare da ya furta kalma ba. "Sorry zuciyata, ka san ba zan iya bijirewa umarnin mami ba. Na ƙin binta. Na jima da fahimta haka. Just forget it. Yau ki dai ki shirya biyan bashi. Domin dare yau sai na ci kora mana da kira hango na yi har kike zolayata. Ina maraba da zuciyata, don na san ba zai iya cutar da rayuwarsa ba." Matsali ya manna wa bayan hannunta. Ta saki ƙara wanda ya farko da Boy Ra'is. Ya soma kallon babansa yana washe baki cike da mamaki. Abdulbasit ya ce, "Wai har ya soma dariya ne? Ai tun kafin mu tafi yake yi. Ummi ta ce ya gado takwaran shi. Wai haka yake da fara'a kamar gonar auduga. Masha Allah." Ya ambata yana jan kumatun yaron da suke masha Allah. Zama wadda ce da ruwan nono mai kyau da yayi. Yayi tabarkalla masha Allah kamar dan wata 5 ba wata 2 da kwanaki ba. Rima da tun daga falo ta sama gane kuranta. Domin a yammacin nan Abdulbasit ya ta samu ta haddin neman lada mai wuyar ɗauka. Kuma tana idar da sallar isha ya sake tumushewa mami ɗiya. Yana zuba surutai. Jinyar da ta sauya na ban mamaki. Lokacin Boyar Isna ta wasansa a saman gadonsa tamkar ya san abin da dadinsa ke muradi kenan. Bayan komai ya lafa ta sauka da sauri ta fada toilet ta yi ta kwara amai. A hankalin Abdulbasir ya dawo jikinsa. Ya samu damar matsa mata da yayi. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta a cikin dare. Ga amai da yana ta rantsawa wanda ba abin da ke fita sai kumallon kore shan mai ɗaci. Yadda jikinta ya saki ya sa dole ya ɗaura mata da rif. Yana cike da nadamar rashin haƙurinsa.
Gani ya kasa sukuni ta dube shi cikin raunin murya ta ce, "Ka yi min PT test, ina zargin ciki ne saboda na soma jin canji. Tun a Bauchi. Cewa mami na yi maka na yi kama da mai yaron ciki. Ƙwayar mami nake saboda ban san da wani ido son kalle ta ba, duk da ban tabbatar ba." Idanun waje Abdulbasir ke kallon ta a tsanake. Zuwa can ya soma ɗaukar murmushi. Ta limshe ido tana jin faɗuwar gaba, saboda ba komai dawo ranta ba sai wuyan naƙuda da ta sha. Ta manta cewa baya da sabo. Na gode haske na, Allah ya sauke ki lafiya. Ko da ina bacci. Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Yayana, bayar is nake tausayawa. Za mu ba shi kulawa da cikin ba zai taɓa masa kuzari ba. Na baki tabbaci." Ci gaba da kukanta ta yi tana son furta abin da ke ranta. Tana tsoron abin da zai biyo baya. Tana shirin furta masa kalami duk da ba ta da tabbacin kwashewa lafiya. Ta tsinkayi managarci maganarsa cike da tsananin farin ciki yana cewa, "Yarana za su taso ‘yan biyu na asali. Hakika ba zan taɓa gajiyawa da ganin da kin haihu kafin 40 kin ta kwashewa ba. In ya so duk shekara a yi taron suna." Ba amin ba wallahi, saboda ba kake lebo ɗin ba. Gefenta ya kwanta ya haɗe bakinsu. Suka zuba wa juna idanu. Kibiyoyin ƙauna mara algus na aikinsu. Sanda ya cire bakinsa sai ta samu kanta da furta, "Allah ya sauke ni lafiya ya kuma yi wa takwarar abba na albarka tare da abin da zan haifa maka zuciyata. Amin ya rabbi haske na, zuma na, alfahari na har zuwa ƙarshen numfashina." Murmushi mai burgewa ta sakar masa tare da tashi sannan ta miƙa masa hannu. Ya zare mata ruwan don ya kusa ƙarewa. "Sanyi nake ji yallaɓai, a bani taimakon da aka saba, amma banda na allurar lada." Ta farta cikin kashe musu ido ɗaya. Gyaɗa kai yana cewa, "Daga yau kin soma hutu kenan, saboda ɗorewar da shan nan zuwa sadda da kansa zai soma neman ban ruwa. Allah ya sa ka iya wannan sadaukarwar zuciya Rima." Shigar da ita yi jikinsa yana kai baki kunnen ta ya ce, "Zan ba wa ɗiyar mami mamaki, wannan karan har sai ta soma roƙon yaron Ummi da ya zo ya bawa da shan ruwa ya soma yaushi." Dariya ta sanya tare da shigewa jikinsa tana cewa, "Ne bayan labai, to bari ni miki addu'ar Allah ya jarabce ki fiye da yadda ya halitto ni. Ki riƙa manne min fiye da mayan ƙarfe a jikin ƙarfe." Wayyo ba amin ba wallahi, ba amin ba na ce, kuma Allah zaka jinyo na koma wurin mami na har sai na yaye. Gefen kunnen ta ya sakar wa sumba tare da hura mata iska. Cikin kunnen ta kankame shi tana mai furta, "Wash abi Ra'is." Ya yi mata kyakkyawan tarban da ta sake amincewa ruhinta. Ita da shi hanta da jini ne, ba mai iya raba su face Allah da ya ƙage ruhinsu. Sai mu ce Allah ya raba lafiya. Rimin yallaɓai Ebi. Tammat bihamdillah. A nan, Allah mai kowa mai komai ya bani ikon kawo ƙarshen labarin Zuciyar Rima. Abin alherin da ke ciki, Allah ya ba wa kowa dama aiki da shi. Na kuskurensa, Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, Allahumma amin. Wannan cewa marubuciya kenan, wato Mrs. Jemon Hall. Da fatan kun nishaɗantu ko kuma ilmantu da wannan littafi. Don masu sauraro, da aka muka sauke wannan labari namu mai suna Zuciyar Rima, wanda Safiya Haruna, wacce kuka sani da Mrs. Jemon, ta wallafa. Za mu so jin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Na jin shin wani saƙo kuka ɗauka a cikin wannan labari. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon littafi gadagal. Taku har kullum, Fatima Umar Kas nake muku fatan alheri, tare da fatan za ku huta lafiya. Sai mun tara da ku a cikin shiri na gaba domin jin mu ɗauki da sabon littafinmu. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.